Dama da hauni lafiya alheri. Gaishe ka alaramma.
Gaishe ka na'ibi.
Gaishe ka. Gaishe ka na'ibi. Lafiyar ka dama da hauni alheri. Dama da hauni lafiya alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani Turawa Ƙaraye. A yau Litinin 4 ga watan 3 a shekara ta 2024, muka samu bakuncin mai girma hakimin Ƙaraye, ya kawo mana ziyara wannan gari namu na Turawa mai albarka, kamar yadda yake kai ziyarce-ziyarce a sauran garuruwan dagatansa na faɗin Ƙaraye gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara jagoranci da kuma ɗaukaka ga wannan bawan Allah mai girma hakimin Ƙaraye. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske a jama'a da sauran al'ummar gari. Kowa ya ji daɗin zuwan sarki, kuma sarki alhamdulillahi ya ba da shawarwari, ko in ce ya ba da umarnin a yi abubuwa da dama waɗanda za a samu ci gaban al'umma, waɗanda idan aka bi su. Allah ya saka da alkhairi ga mai girma dagacin Turawa Alhaji Suleiman, shi ma ya yi jawabi akan zuwan da sarki ya yi.
Jama'a, salamu alaikum. Ina fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda ya halicci dukkanin talikai kowa da kowa. Sunana Alhaji Suleiman Ibrahim, dagacin wannan gari na Turawa mai albarka. A yau wannan rana ta Litinin ita ce ta zo mana wata rana ta farin ciki, wacce mai girma magajin garin Ƙaraye, hakimin Ƙaraye, kuma babban ɗan majalisar sarki ya kawo mana ziyara wannan gari namu na Turawa mai albarka. Kamar yadda ya bayani a cikin bayanansa cewa tunda Allah ya hukunta ikonsa ya zama hakimin Ƙaraye, bai taɓa shiga garuruwanmu da ta ya zagaya ba sai a wannan lokaci. Shi ne ya zaga ƙasashen dagatansa guda 17, wanda a wannan rana ta Litinin 4 ga wata shi ne ya shigo wannan gari nawa mai albarka Turawa domin ya gaisa da mu da sauran jama'a. To muna jaddada matuƙar farin cikinmu da shigowarsa lafiya da kuma fitarsa lafiya. Kuma muna daɗa jaddada godiya ga al'ummar Turawa daga kan masu unguwanni da sauran dukkan wani mai rawani da yake a cikin garin Turawa da irin gudunmuwar da suka bamu da kuma haɗin kan da suka bamu muka yi abubuwan lafiya muka gama shi lafiya. Bayan wannan, kamar yadda mai girma magajin gari ya yi bayani cewar ya zo ya same mu cikin ƙoshin lafiya, kuma ya tabbatar wannan gari namu mai albarka gari ne da yake tattare da zaman lafiya, kuma ya buƙaci mu dinga addu'o'i akan zaman lafiya. To Ubangiji Allah ya ƙara mana wannan zaman lafiya. Kuma kamar ɗan kaɗan da abin da na riska daga cikin bayanansa na cewa mu sanya yaran makarantu domin neman ilimin addini da ilimin zamani. To dama dai dukkan majalisi muna daɗa jaddada wa al'umma cewar ta jajirce ta ɗauki yaranta ta kai su makarantu domin samun ci gaban yanki. Bayan wannan, kamar yadda nake son ɗan yi bayani, ƙaramar hukumar garin Ƙaraye wani gari ne mai tarihi na asalin asali tun kafin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo har ta kawo gurin da kuma Allah ya yi ikonsa Ƙaraye ta zama masarauta cikakkiya mai zaman kanta. To haka ma garin Turawa wani gari ne mai cikakken tarihi, wanda tarihin nan in mun bi shi ɗaya bayan ɗaya yana tattare ne da kusan tarihin da Ƙaraye take da shi. Har kuma ya kawo yanzu muna zaune cikin lafiya kuma da kwanciyar hankali. Kuma muna zaune ne mafi yawancin al'ummarmu muna noma da kiwo da sauran abubuwa wanda suke taimaka mana domin jin daɗin rayuwa. Bayan wannan, kamar yadda mai girma magajin gari ya shigo, muna jaddada mubaya'a da goyon baya a cikin harkar mulkinsa. Mun sani akwai ƙudurori na al'umma da sauran duk wani abu da ya shafi majalisar sarki ta Emirate, amma dai duk inda muka je da uzure-uzurenmu na dagaci, Yakan tsaya ya saurari ko ma menene, ya ga menene ya kawo mu. Abu na ƙarshe wanda zan faɗa shine al'umma dukkan wanda ta zo wannan guri namu mai albarka, na kusa da na nesa, Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Yanda muka taru a wannan majalisi haka, to Ubangiji Allah ya sa za mu ga wani mai kama da shi irin wannan ɗin. Kuma na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma na yaba wa mutanen Turawa da inda suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu aka tarbi mai girma hakimi, aka kuma nuna farin ciki a cikin wannan abu wanda ya zo ya kawo mana ziyara cikinsa. Kuma muna godiya. Kusan wannan shine ɗan abin da zan faɗa. Allah ya albarkaci garin Turawa, Allah ya albarkaci magajin garin Ƙaraye, Allah kuma ya albarkaci masarautar Ƙaraye, ya albarkaci jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Fitintunun da suke a dukkan gabas da yammacin ƙasar nan, Allah kai mana maganinsu. Wuraren da suke zaune lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya. Wurin kuma da ake da matsaloli na rashin zaman lafiyar, to Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya. Alhamdulillah.
To alhamdulillahi, barkanmu da dawowa. Mun saurari bayanai, jawabai daga mai girma dagacin Turawa, Alhaji Suleiman Ibrahim. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ga kuma bayanin da mai girma na'ibin limamin Juma'a na garin Turawa shi ma yake akan zuwan mai girma hakimi. Allah ya saka da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa musulmi masu albarka, masu jinmu da masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, tashar Mai Gewani. To ni mana salama addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallamar addinin musulunci da kuma miƙa godiya wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da manzanmu Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, muna miƙa godiya ta musamman ga mai martaba hakimin Ƙaraye da ziyara da ya kawo mana a matsayin mu na talakawansa. Dama su wakilan manzon Allah ne, inda ma'ana wakilin manzon Allah mujaddadi na wannan ƙarni namu, Shehu Usman Dan Fodiyo, shine kafa su. Kamar yadda muka samu labari a tarihi, dama can tun lokacin Dan Fodiyo an so a ba masarautar Ƙaraye tuta, amma saboda Ƙaraye mai biyayya ce, suka ce sun biyayya a ba Kano, Kano ta isa, aka ba Kano. Mun sani a tarihi Ƙaraye ana ce mata ma'ana kurar baya, shi ne ake cewa sarkin Ƙaraye ƙyauren Yammawa saboda jaruntaka. Wani barde da ya zo zai kawo harin yaƙi, ce zai zo i wanki a Gwarzo, ya zo ya shanya a Getso, sannan zai guga a Ƙaraye. Duk can buƙatar su ta biya, amma yana zuwa malamansa suka ba su tarihi cewa ya kauce, Ƙaraye ba ta shigo ba. Saboda Ƙaraye gari ne mai albarka. Muna murna da wannan ziyara da mai girma hakimi kawo bisa umarnin daman Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A matsayin mu na talakansa ya zo gan mu, ya ga halin da muke ciki, ya tambayi kukanmu da kuma umarni da i bayar cewa a dinga fassara huɗuba na Juma'a wanda mai girma limamin Turawa yake yi da Larabci. Wani abu ya min daɗi saboda ina samun challenging gurin, ko in ce challenges gurin 'yan uwa da yawa akan fassara huɗuba, kamar suna gani ne ba na so fassara. Yanzu daga umarni daga mai martaba ko mai girma sai hakimin Ƙaraye ya zo. To kaga insha Allah tunda umarni ne, insha Allahu za a fara fassara ta insha Allah tun a wannan Juma'a cikin yardar Allah. Kuma ina fatan mai girma hakimi ya koma lafiya. Kuma sannan ina miƙa jinjina ta ban girma ga mai martaba sarkin Ƙaraye Alhaji Dr. Ibrahim Abubakar na biyu, da fatan Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsawaita kwana. Mune masa fatan alkhairi, kuma mutanen Turawa mune muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara sauka mana da alkhairi a wannan gari namu da zaman lafiya, ya ƙara yauƙaƙa arzikin wannan gari namu, ya ƙara kawo ci gaba ta ɓangaren kowane ɓangare don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillahi, Malam Na'ibi Sheikh Muhammad Soylu Tukur, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan program na zuwan mai girma hakimin Ƙaraye ziyara a wannan gari namu na Turawa mai albarka. Muna fatan yadda sarki ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka masarautar Ƙaraye baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasir Mai Diwani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Mai Diwani Movies TV. Wassalamu alaikum.